Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah madaukakin sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta nabin tsira nabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ka ƴan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Aka zo aka ɗaure shi, to garin kokuwan ne na zo har ya sa hannuna ya gatsa ya saki sanda ya cire yatsun Eh, ba farce.
gaba ɗaya.
Shi ne kemis aka cire mu. Bayan mun gama hakan sai muka sashi.
A tsaya, me kuka yi masa a gida?
Mun daddake shi ne.
Da me kuka daddake shi?
Da taɓarya da kuma ka taɓarya nan.
Ko za ku iya tuna wani rahoto da muka yi game da wani abu mara daɗi da ya faru a birnin London, inda wata ƙawa ta kashe ƙawarta saboda ta nemi rancen kuɗi ta hana ta, ta sassara gawarta ta zuba a cikin akwati ta riƙa yawo da ita a titunan birnin London, sannan ta je jeji ta yadda da ita. Za ku iya tuna wannan?
Kai wataƙila ma ita kanta wannan ɗin sun yi alaƙar kuɗi da ita a baya, bata cika mata alƙawari ba. Da duba da ƙauna da ke tsakaninsu da ƙarfin ƙawancen da ke tsakaninsu, bisa karamcin ita wannan dattijuwa, sai ta ɗauko rabin abin da ita wannan matashi ta nema ta bata. Ta ce ga wannan, amma ba za ki samu duka ba. Bayan ta tafi, hakan bai mata daɗi ba, sai ta dawo ta kashe wannan ƙawata ta. Abin haushi, abin takaici, bayan ta kashe ta sai ta raba kanta da gangan jikinta, sannan ta saka gawarta a cikin jaka, ta kamo jakar tana ja tana yawo da ita a cikin birnin London. Abin da bata sani ba shine kyamarar ɓoye wacce hukuma ta sa tana biye da ita, tana ɗauka ta ba tare ta sani. Haka ta dinga jan gawarta tana yawo da ita daga wannan titi zuwa wancan titi ba tare ta san ana ɗaukar ta ba.
Bayan 'yar doguwar tafiya ta yi yunƙurin tsaye da taksi, sai dai duk motar da ta tsaida ba ta tsayawa. Hakan ce ta sa ta yanke shawarar ta bar wajen ta ci gaba da tafiya domin zuwa inda take ganin za ta fi samun mota. Haka ta ci gaba da tafiya tana jan wannan jaka kamar da kuke gani cikin wannan bidiyo. Har ta ce ta yi tafiyar kimanin awa 2, sannan ta je kusa da inda za ta ɗauko haya ɗin, inda ta je kusa da wani makwabcinta ta nemi hayar mota. To daga lokacin ne aka ɗauki wannan jaka ɗin tata a cikin mota, sannan suka lula suka tafi. Motar tasu ta taso daga Salcombe inda suka lula suka tafi Wembley. Tafiya ce ta kimanin kilomita 320. Sannan ta fito daga motar ta ɗauki jaka ta ci gaba da tafiya. Ga dukkan alamu direba bai san me za ta yi ba, shi dai kawai ta nemi ya kai ta wannan waje, bayan ya kai ta ya ajiye tafiyarsa. Daga nan gurin ta kutsa cikin jejin Wembley. Bayan shigar ta cikin wannan daji ne ta buɗe jakar ta ɗauko kan wannan ƙawata ta jefar da shi, sannan ta sake fito da gangar jikin ta jefar da shi, wato ta sanya tazara tsakanin gangar jikin da kan, an ce tsawon mita 10 tsakanin inda ta yadda kan da inda ta yadda gangar jikin. Sannan ta abinta ta naɗe jakarta ta koma gida, ta ci gaba da hulɗoɗi da al'umma kamar ka ce bata aikata komai ba. A zatanta shikenan ta ci banza ruwa ta sha, amma bata sani ba kyamarar ɓoye ta hukuma tana ɗaukar duk kai komanta da zirga-zirgar da ta kama daga kan yadda ta fito daga gida da yadda ta rinka zirga-zirga akan titunan London har zuwa inda ta zo ta yadda wannan gawa, duka kyamara ta ɗauka ba tare da ta sani ba. Ta yaya ne aka sami gawar wannan ƙawata ta wacce ta kashe? Mutanen gari sun zo wucewa cikin wannan jejin suka gawarta a turbaɗe, hankalinsu ya tashi, dandanan suka sanar da hukuma. Daga nan gurin hukuma ta shiga bincike, kuma ta hanyar amfani da waccan kyamara da aka sanya bincike ya kai ga aka gano ga wacce ta kashe wannan mata. Gano wanda ya kashe wannan mata ba tare da amfani da wato kyamara ɓoye ba abu ne mai sauƙi ga ƙasar Ingila, sai dai samun kyamara ya sauƙaƙe masa bincike. Dandanan ana dubawa aka bi sai gashi an samu kyamara ta ɗauki hoton komai. Kun ga inda aka ci gaba. A irin ƙasar mu Najeriya za a zo a kashe mutane, amma kuma kaga a ce ana ta bincike shekara da shekaru, ƙarshe dai bai zama dole a gano wanda ya wannan kisan ba. To in uwa masu kallo, Allah muku rahama, irin wannan ce ta faru a Najeriya a jihar Kano. Labarin yayi matuƙar kama da juna. Su kuma waɗannan abokai ne guda biyu. Wanda aka kashe mutum ne magidanci, yana da yara, Allah rufa masa asiri, yana zaune a unguwar Zawaciki a yankin Gida Dubu. Mutum ne mai rufin asiri, yana da son 'ya'yansa, kamar da aka labarta mini. Akwai wata makaranta mai suna Darul Arqam, nan yake kai 'ya'yansa kullum ya ɗauko su. Makaranta ce da ake haddar Alƙur'ani mai girma, da ake ba wa Ƙur'ani muhimmanci sama da komai, sannan ana ba yara cikakken ilimin boko. Makaranta ce da galibin waɗanda ke cikin makarantar 'ya'yayan masu gata ne. Kaga wanda yake da wannan mutum ne mai son addini, Allah ya ji kansa ya gafarta masa. Abokinsa ya yaudare shi, ya ce zai nema masa aiki, Bayan wala Allah ina ji ko ya ritaya ko ya ajiye aikinsa a ma'aikata ta KEDCO, wato ma'aikatar wutar lantarki sashen jihar Kano. Ƙarshe wannan mutum ya karɓe masa kuɗi naira miliyan 3. Ƙarshe ya gane yaudara ce, a yunƙurinsa ne ya karɓi haƙƙinsa ne da ya ga tana nema ta fashi, ya yaudare shi, ya gayyato 'yan daba aka sa shi a cikin gida aka ɗaure shi. Ƙarshe dai sai da suka halaka shi. Kamar da labarta hakan da bakinsa yayin da jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Kano Abdullahi Haruna Kiyawa yake zanta da shi. Abin ba daɗin ji, labari ne da yake tashi ake ta tattauna a kansa daga jiya, kuma a jiya cikin dare Abdullahi Haruna Kiyawa ya saki bidiyon ta kusan kimanin 12 na dare saura.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sanda a nan jihar Kano. Wannan mutum da kuke gani, akwai rahoto da aka shigar wa 'yan sandan jihar Kano wato ranar 5 ga watan 5 na wannan shekara ta 2024 da misalin ƙarfe 10 na safe, akan cewa wani magidanci wato mai suna Bello Bukar Adamu, dan kimanin shekaru 45 da ke unguwar Zawa Ciki, an neme shi an rasa kwana guda kenan tun ranar 4 ga wata da ya fita da motarsa Toyota Corolla ruwan toka ash kenan, wanda tun da ya fita an neme shi an rasa. Wato bayan an samu wannan rahoto na batan wannan magidanci, a wannan ranar aka tsinci wata gawar magidanci wato a garin Beci, Eastern Bypass, karamar hukumar Kumbotso a nan jihar Kano, wanda bayan an ga wannan gawa, DPO na Kumbotso SP Mustapha Abubakar ya jagoranci 'yan sanda aka garzaya da wannan gawa babban asibitin Malam Aminu Kano da ke nan cikin garin Kano, inda kuma likita ya tabbatar da cewa wato ya riga ya rasu, wanda kuma da aka yi bibiya sai aka gane cewa wancan magidancin da ya bata gawarsa ce. Wannan ce ta sa mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano CP Muhammad Usaini Gumel, wanda al'ummar wannan jihar suka wa lakabi da fada da cikawa, ya da dakarun 'yan sanda a ƙarƙashin jagorancin OC anti-kidnapping SP Aliyu Muhammad Awal, tare da basu umarnin lalle-lalle cikin awa 24 a tabbatar da cewa wato an kama wanda ya yi wannan aika-aika, wanda a kimanin awanni 23 washe gari ranar 6 ga wata aka kai ga nasarar kama wannan wato magidanci, wanda kuma abokin mu'amalar shi marigayin ne, wanda kuma bayan an kama shi ya tabbatar da cewa shi ne wannan aika-aika tare da taimakon wani abokanansa. Ya ba mu labari dalla-dalla, wanda ya ce ai ya karɓi kuɗinsa ne naira miliyan 3 da sunan zai wato ba shi ofa, sannan kuma bai sama masa ofa ɗin ba, sai ga baya son ya biya wannan kuɗin, shi yasa ya yaudare shi, ya kai shi gidansa da ke unguwar Hotoro, ya gayyaci abokanansa suka ɗauki wannan taɓaryar da sauran ƙarafuna, wato suka yi ta buga masa aka da sauran jikinsa, wanda ko bayan sun ga ya daina motsi sun kashe shi, suka sa a buɗin motar tasa, sannan kuma suka ɗauke shi suka je suka jefar a can ƙaramar hukumar Kumbotso, wanda kuma alhamdulillahi 'yan sanda an kai ga nasarar kama shi, wanda da kansa yake waɗannan bayanai, wanda kuma a hannunsa mun ga yatsansa guda ɗaya gashi nan da rauni, ko in ce ma an cire shi, wanda yadda ya gaya mana ya ce ai marigayin ne a yunkurin kwacewa har ya cire masa hannu, wanda kuma suka yi amfani da ƙarfi wajen kashe shi. To dai gashi za ku ji a taƙaice daga gare shi, wanda alhamdulillah dai an kai ga nasarar motar ma a gunsa aka kamo ta bayan ya ɗauka, bayan sun kashe shi ɗin ya ɓoye a wani gareji a unguwar Hotoro. To gashi dai wani aika-aika da aikata a cikin falon gidansa ya ja shi, ya kira shi da sunan cewa ofan nan fa ta samu ya zo ya karɓa, wanda kuma bayan karɓar kuɗi da ya yi sannan kuma ga motarsa. Wannan ƙarshen rashin imani kenan. Za ku ji daga bakinsa. Aje wannan abun a ƙasa. To matso, matso nan, matso, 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 taho, taho daga hannun mu gani. To aje, kai mun magana da ƙarfi. Menene sunanka?
Sadiq Jibrin.
Na?
Sadiq Jibrin.
Shekarunka nawa?
36.
A ina kake da zama?
Hotoro 'yan Dodo.
To kai da farko ma mutane za su yi tunanin cewa kamar ma ko kana da taɓin kai ko hauka ko kuma shaye-shaye. Kana shaye-shaye?
Ba na yi.
Eh?
Ba na yi.
Taɓin kai fa, rashin hankali.
Ban da shi.
Ka taɓa yin hauka irin wannan a baya?
Ban taɓa ba.
To ba mu labari, a wannan mutum ya kuke da shi?
Supervisor ne.
Na'am, a ina?
A KEDCO.
Na'am.
So ranar Lahadi na kira shi sai ya zo, batun ofa ta samu. Na zo muka gama shi a gaban Muhibba, daga nan muka gangara muka je gidana a Hotoro 'yan Dodo. Muka je gidana muka shiga muna hira.
Dama a waje akwai su wasu mutane guda biyu, Ahmad da abokinsa, su suka shigo bayan minti 10.
Ina jin ka.
Sai suka shigo, sai aka zo aka ɗaure shi. To garin kokuwan ne na zo har ya sa hannuna ya gatsa ya saki sanda ya cire yatsun.
Gaba ɗaya.
Eh, ba farce. Shi ne kemis aka cire mu. Bayan mun gama hakan sai muka sashi.
A tsaya, me kuka yi masa a gida?
Mun daddake shi ne.
Da me kuka daddake shi?
Da taɓarya da kuma ka taɓarya nan.
To, da kuma me?
Da kuma ƙarfe.
To kai nawa ka karɓi kuɗin sa?
3 million.
Da zimmar me?
Sa masa ofa.
A ina?
FIRS.
To matarka kuma ina take a gidan a lokacin da abin ya faru?
Lokacin na kai ta bakin titi, na ce mata za mu je anguwa, amma na yi mantuwa. Sai bata a gaban.
Me yasa ka aje ta bakin titin?
Saboda plan ɗin da muke da shi.
Plan na me kenan?
Na cewa za mu.
To ya kuka yi da shi bayan kun masa duk wannan duka?
Sai muka ɗauke shi a motansa, muka sa shi a boot, aka kai shi Western Bypass.
Ina motar?
Ga motar na bayana.
Ya kai da ita kuma bayan ka jefar da shi a can?
Sai muka je muka aje ta a wata gareji. Muka yi ta a wata gareji da ke anguwa.
To kai in tambaye ka.
Yasa.
Me kai ka ga aikata wannan aika-aika?
Son zuciya.
Son zuciya.
Yasa.
Allah ya kiyaye.
Amin Allah.
To kai yanzu me ka san hukuncin wanda ya irin wannan abin da ka aikata?
To hukunci na gaban alkali da shari'a.
Me hukuncin wanda yake son kai?
Wanda kisan kai?
Eh.
Kisa.
Ka shirya mutuwa kenan. To kuma kamar yadda kuka ji da ya amsa, mu da 'yan sanda a cikin ikon Allah za mu gudanar da binciken da ya kamata. Mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano CP Muhammad Usaini Gumel ya ba da umarni da zarar an kammala binciken za a gurfanar da shi a gaban kotu da wannan manya-manyan laifuka da aka aikata wanda ciki akwai kisan kai. Akwai wani magana da za ka yi ne na kana kamar daga hannu?
Akwai.
To wani magana kake so ka yi?
Magana da zan yi shine duk inda Allah ya bar mutum ka tsaya nan. Nan ne Allah ya so ya ganka.
Na'am.
Ka cire idonka daga kan abun wani.
Kai kana ganin me kai ka ga wannan shiga wannan yanayi?
Son zuciya.
Son zuciya. To me kai ne da kuɗin gaba ɗaya? Da kuɗin motar da shi wancan kuɗin?
Babu, because astaghfirullah, alhamdulillah ni ma ina da nawa rufin sirrin, so son zuciya ne.
Allah ya kiyaye.
Amin Allah.
Allah ya muku rahama ƴan uwa masu kallo. Haka mutane suka koma a yau saboda kuɗi ba su da bambanci da zaki da kura da damusa. Sau nawa muna shiri irin wannan? Wancan shiri da muka baku wanda ya faru a London a Birtaniya misali ne kawai muka ba da, amma shirye-shiryen suna da yawa na cin amana, aboki kashe aboki, har da ba wanda ya je yana yunkurin kashe mahaifinsa don ya ci gado. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka wannan al'ummar ta koma, kuma duka nauyin alhakin zai koma zuwa ga wallazi tawalla kibrahu falahu azabun azim. Waɗanda suka kusan nauyin su kan wato wannan zunubi zai koma su ne wato ko shugabanni waɗanda suke kin zartar da hukunci akan waɗanda suke aikata laifi. Duk wanda ya ƙyale gidansa kowa ya abin da ya ga dama, to duk abin da aka yi a cikin wannan gidan alhaki akan sara alƙiyama, tare da su ma nasu zunubin yana nan, ba za a rage musu komai ba. Kai can shugabanninmu, kai can shugabanninmu, ranar da Allah zai tashi sanar alƙiyama kan kowane jini da aka zubda, da kowane mutunci na mace da aka tozarta, da mutuncin kowane yaro da aka keta, da kowace dukiya da aka sace aka wulaƙanta mai ita, aka jefa shi cikin gadari. Ba shakka shugabanci a Najeriya ya zama musiba. Ina jin tsoro ga shugabanni waɗanda suke mulki a Najeriya, anya ko za su shiga aljanna? Ai ba komai zai hana su shiga aljanna ba. Cire duk wani abu na zunuban su da zaluntar mutane da suke da ko jinadi da ake zuba wasan kisi hukunci kadai. Anya ko Allah zai ƙyale wannan hukuncin nan? Rubuta fa aka yi a constitution na Najeriya, aka ce wanda ya kashe hukuncin sa kisa ne. Har da hukunce hukuncen ma za a rataye mutum ne, da yawa daga cikin hukunce hukuncen kisa ratayewa ne, amma ba a zartarwa. Idan an ce ai constitution ne, to ai constitution din ne ya zo da haka, ba ma littafin Allah, a constitution din, amma ba a aiki da shi. To ka kwata ina shugabannin da a mulkin su ake wannan kashe-kashe, kullun jini yake ƙara arha, dan adam ya zama shi da kima, ya mutu kuma ya je ce da Allah me. Ba fa wanda ya hana su, dokar ƙasa ta ba su dama, amma ba sa yi saboda munafici da alaka ta ɓoye da wasu ƙungiyoyi na sharri waɗanda suke ƙin jinin ainihin wato ko azartar da hukuncin kisa akan masu kisa. Kai can waɗanda ake zalunta, kai can waɗanda ake zalunta, kai ka ce waɗanda ake zalunta su ne 'yan adam. In aka ce ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam, kamar ka ce ana nufin ƙungiyar kare waɗanda suke azzalumai. Wanda aka zalunta shi kenan nasa ya tafi.
Abin mamaki, wanda ya kisa lokacin da ya kisa ba wata ƙungiya da za ta zo ta tsaya kai ta ce an kashe wani a nemo haƙƙinsa. Sai an zo an yanke hukuncin kisa ga wanda ya sai ka ji wata ƙungiya tana magana a kare haƙƙin ɗan adam, yana da 'yancin ya ɗauka ƙara. Wannan ita ce Najeriya. Ko wannan kaɗai ya isa ya hargiza ƙasar, ya isa ya jefa ƙasar cikin musiba da ƙaƙanika yi. Allah ya kyauta. To in wa masu kallo, darasi da za mu ɗauka a cikin wannan abu shine wallahi rashin yarda da mutane. Tun ba yanzu ba nake tsoron mutane, nake takatsantsan da su, musamman cikin abin da ya shafi kuɗi. Mutane da yawa idan ka ce zaka taimaka musu, kamar kana alatin ɗinsu ne cewa kana da kuɗi, kawai shikenan daga nan gurin za su dame ka. Mafi ƙarancin su shine wanda zai dame ka da roƙo dare da rana, wannan shine mafi ƙaranci. Yayin da wani su zai fara tunani za a iya zambace ka ko dai ci bashin kai ke biya, yayin da wani ma zai tunani ya za a iya halaka kai mallake wannan dukiya. Da haka muna shawara ga waɗanda Allah ya rufa musu asiri su riƙa taka tsantsan. Duk yanda kake da wani aboki, kaka ga mai ya kake samun kuɗi, kada kuma ka riƙa nuna kai mai shi ne. Ko da za ka taimaka, ka nuna da ƙyar kake taimakawa, sai da kai wahala sannan ka samu ka bashi. Kar ka bashi duka abin da yake nema. Ka yi masa ƙoƙari, ka ce wallahi iya ƙoƙarin ka kenan. Shi ma ƙuri kai sai da ka haɗo da rance. Inda dama kar kai waya ƙarya ma wani lokacin da wani abokinka da kuka yi planning ya ranta maka kaza, dan Allah ga halin da wani abokinka ko makwabcinka yake ciki. Ku dan tattauna shi zaka da su, dan Allah zan da saka, ai wancan ma baka da su, zan haɗa ma duka. Duka wannan yana da kyau, yana da matuƙar muhimmanci mutum ya riƙa ɓadda sawu, saboda wallahi mutane sun zama namun jeji. Allah ji kan Sheikh Umar Sani Fagge, ba dan ya mutu ba. Ba zan manta da maganar da ya faɗi ba, yake cewa a yau fa wani mutum aka ce da kai ga wani mutum can yana sallama da kai a ƙofar gida, ya ce wallahi gwanda a ce zaki ne a ƙofar gidanka. Tashin hankalin zaka shiga, gwanda a ce ga zaki can ya tsinke yana ƙofar gidanka, ya fi ma alheri da a ce ga wani mutum can, ga wani mutumin can a ƙofar gidanka, saboda sharrin wannan mutum. To saboda haka wannan mutum ya kashe shi, ya ci amanarsa, abin takaici, ya mai da 'ya'yansa marayu, yaran da yake suke da gata. Kamar da aka labarta mini, yaran da suke tare da su a makaranta ɗaya su suke bani labari, suka ce 'yan gata ne, iyayensu suna wa mahaifinsu yana matuƙar kula da su, lokacin makaranta in ya zo zai kawo su, lokacin tashi yayi zai ɗauke su. Makaranta ce wacce take kamar da na faɗi a baya, an fi ba wa Ƙur'ani muhimmanci, suna ƙoƙari wajen sa yara su haddace Alƙur'ani cikin ƙanƙanin lokaci. To an yi asa, an jawo masa asara, an katse masa burinsa, an katse masa burinsa, kasancewar duk wanda ya sa ‘'ya'yansa a irin wannan makaranta sa yake sa rai yake su zama malaman addini. Ta yiwu duk lokacin da ya ga wani liman akan mambar yana huɗu ba, sa rai yake a ce ‘'ya'yansa ne. Duk lokacin da ya ji an ce ga wata hafizar Alƙur'ani, sa rai yake a ce ‘yarsa ce ta zama haka. Yana da san addini, amma wani mafi sharrin mutane ƙazami ya kashe shi akan abin duniya wanda tafe, wanda bai taka kara ya karya ba, wanda alamu sun nuna in yana da sama da haka zai iya taimaka masa ya bashi kyauta, amma ya halaka shi. Da haka a daina yadda da mutane 100%, dole ne a yi taka tsantsan. Idan ba haka ba, na kusa da kai shi zai zama ajalinka.
Domin duka labaran ta'addanci da muke ji akan waɗanda ake garkuwa da su, zaka samu informants su ne matsala. Su suke kiyastawa, wato suke kiya mai ake cewa kyarawa waɗannan azzalumai gawa ne yana da kuɗi kaza, a zo a kama shi a yi masa kaza, mu yi fasanta mu da ku. To wannan shine abin da yake faruwa. Da haka dole kai taka tsantsan da mutane, wallahi mutum abin tsoro ne. Shi yasa lokacin kana da wadata ma kake ko baka rayuwar talakawa a cikin mutane, ka riƙa iya cin hatsinka kawai, ka saji da talakawa ka zauna cikin su. Wannan musamman lokacin da talauci yake adaba mutane. In ba haka mutane za su zama kamar Yajuju da Majuju, daga sun fahimci kana da shi, in suka yabe ka sai sun tsiyata ka, ko ta hanyar roƙo ko ta hanyar ainihin wato ko cuta da zalunci da zamba cikin aminci da fashi da makami irin wannan. Allah Ubangiji ya kyauta. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ji kanshi wannan bawan Allah, ya gafarta masa, ya haska kabarinsa, ya sa hakan ya zai masa shahada. Shi kuma wannan wanda ya ana kisa, Allah kai masa abin da ya dace da shi. Allah kai masa abin da ya dace da shi. Kullum ina kan bakana masu sauƙaƙa kisa, a ce kisa tuba tuba tuba, ka kashe ka zo ka tuba cikin sauƙi, abu ne ba'idun. Allah na cewa bai yaqtul mu'mina muta'ammidan fajaza'uhu jahannama khalidan fiha. Wanda kashe mu'mini da gangan mako masa wutar jahannama, Allah ce zai dawo a ciki. Wa ghadiba Allahu alaihi, Allah ya fushi da shi. Wa la'anahu, kuma ya tsine masa. Wa adda lahu azaban azima, tare da masa azaba mai girma. Ba kwanci hankali ga wanda ya kisa, ko da ku an buɗe mai ƙofa an ce in ya tuba, Allah zai karɓi tubansa. Mu dai ayi Qur'ani ce ga ta nan mun karanta, wa adda lahu azaban azima. Dan wuta ne zai dawwama a cikin ji Allah subhanahu wataala. Babar yanda Allah ya faɗi magana sa inda take. Duk waɗannan masu kisan su ne zata za su yi wata rayuwa mai daɗi a duniya ko a lahira. Haƙƙin wani in Allah ya fe ma kai da shi an ji Allah zai iya, amma haƙƙin wani wanda ka kashe fa ta ina Allah zai yafe ma haƙƙin wanda ka kashe? Sai Allah muku hisabi, sai ya kamo kar alƙiyama yana Allah tambaye shi menene ya kashe ni. Kuma ba wai tambaya ce mai sauƙi ba, tambaya ce ta za a kwashi zunubansa a lafta maka, a kwaso ladanka in ka ma taɓa alherin kenan a bashi, ƙarshe a jefa ka a wutar jahannama. Haka duk wanda ya kashe wani ya saya wa kansa certificate na wutar jahannama, ko da zai fito to sai ya prison din wutar jahannama a ciki. Da haka makasa su daina zaton sun ci bilis, ko ka tuba baka ci bilis ba, haƙƙin wanda kashe yana kanka, akwai hisabi. Wuta makoma, wuta makoma. Kuma idan ka ki ci gaba da ka ci gaba da kisa, ka ce ai baka tuba tunda an ce sai ka shiga, ai da ba a ce zaka dawo ba.
Zaka shiga ko da Allah ya ce khalidan fiha ne da imani, to akwai ranar ɗaruruwan da zaka fito. Malamai suna cewa khalidan ana nufin zai daɗe a ciki, daɗewa ne. Daɗewa ne ya zo da ambatan khulud, khulud dawama nan. Da haka kafiri shi zai dawama wuta, amma masu kisa irin waɗannan bayan wasu ɗaruruwa ko dubunnan shekaru da Allah ya so na suna shan azaba a wuta, ƙarshe zai za su fito. To kagan ka kashe mutum biyu, in wancan an rubuta cewa zaka shekara 3000 a wuta, dan wallahi lamarin lahira yana da ban tsoro. Kullum ina ba da misali da waɗanda suka mutu, kaji an ce ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da mutuwarsa yanzu shekara 1445, duka ba mu ci ko da ke zan ce duka ba da yawan mu kai 45 din da take ta ƙarshe ta rayuwar manzon Allah ba, amma yana ƙarƙashin ƙasa. Annabi kenan fa sallallahu alaihi wasallam. Kuma ana kai da kanka da kake ganin waccan daɗewa da ka mutu, da waɗanda suka mutu shekara 1000 da suka wuce, shekara 2000 baya 3000, wanda za su mutu nan da shekara 1000 mai zuwa idan duniya za ta kai shekara 1000, da wanda ya mutu yanzu, dukansu za su ga tsakanin mutuwarsu da tashi alƙiyama bai fi tsakanin la'asar zuwa faɗuwar rana ba. Shi yasa aka ce duk wanda ya mutu alƙiyamarsa ta tashi. Wallah, wanda ya mutu tsakaninsa da alƙiyama mutuwa ce, yana mutuwa duk wannan daɗewar muna na duniya muke gani. Allah mai iko ne akan komai. Na kabari shi ya san kawai dan zama ne ta bai fi daga la'asar zuwa faɗuwar rana ba. Daddana zai ji an tashi alƙiyama, in kai alheri aljanna, in kai sharri wuta. Shi yasa Allah ya ce mai yawma taqumu as-sa'atu yuqsimul mujrimuna ma labisu ghayra sa'a. Ranar da alƙiyama ta tashi, mujrimai masu laifi yan ta'adda za su riƙa rantsuwa cewa ba su zauna a duniya ba sai awa ɗaya, awa ɗaya kacal. Saboda haka za su gani. Da haka kai na duniya ka kake sharholiyarka, wai ta dai a mutu. Dan haka na ba da wancan misalin, idan za a yi wannan dadewar a kwance amma a tashi na kabarin yake ganin bai fi awa ɗaya ko rabin yini ba, to kaga kenan mai sauƙi ne mutum ya wancan shekarun dubunnan shekaru a wuta ba tare da ya sani ba a nan duniya, don hukuncin lahira ya bambanta da na duniya. Shi sa ga Ashabul Kahfi shekara 3 suka yi Allah ya dora musu bacci, shekara 300 suna bacci. Da suka farka suka ce labithna yawman aw ba'd yawm, yadda mu dai kai rabin mai ne mukai. Ka gani ɗaya dan duba da ya ce kai wallahi a'lamu bima labith, Allah ne ya san kawai zaman da kuka yi. Ala iyalin wallahi mutum ya kiyaye Allah. Wallahi in ka kashe rai, in Allah ya ce sai ka shekara 3000 a wuta, wallahi sai ka yi ta, kana shan nau'ikan azaba. In ka kashe biyu sai a ƙara ma watakila, kaga in an ce uku ne to sai ka koma 6,000. In ka kashe uku sai ka 9,000. In ka kashe huɗu 12,000. Haka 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 haka. Wataƙila ma akwai wanda in ka kashe shi kuma ƙarshe ma kafin ma ka mutum ba ta maka zaka tuba ba, Allah ya haramta ma tuba, ya jarabe ka da kafirci, ka mutu ba akan imani ba, ka dawama a wutar jahannamar har abada. Domin zunubi yana tunkuɗa mutum ya abin da ya fi shi muni. Da haka makasa su ji tsoron Allah su tuba. Ka kiyaye kashe wani mutum, duk irin yanda kai da san abin duniya, ka raba wani da rayuwarsa, ka sauke masa inji, ka cire masa memory, ka canza masa lissafi, ka kashe burinsa, ka kashe burin iyalinsa, ka jefa su a wani hali, ka mayar da su marayu. Kawai kai kuma ka tafi nan kana so ka rayu. Me amfanin rayuwarka bayan ka halaka rayuwar wani? Wani irin jin daɗi kake nema a wannan duniyar? Duk mutanen da Allah ya musu arziki irin su Dangote, su wayewa suka kashe? Wa suka kashe Allah ya ba su arziki? Duk waɗanda kake ji ana cewa su zama su wa suka kashe Allah ya ba su arziki? Arziki na Allah ne. Fabtagu inda Allah rizqa washkuru la. Ko nemi arziki wajen Allah ko gode masa. Maza Allah na cewa me? Lan tamuta nafsun hatta tastakmila rizqaha fattaqullaha wa ajmilu fi talab. Rai ba zai mutu ba, wani mai rai da zai mutu sai ya cinye arzikinsa. Da ku ji tsoron Allah ku kyautata nema. Wala yahmilannakum istibta'u rizqikum an tatlubuhu bima fi ma'siyatillah. Kada wato jinkirin arzikin ku ya sa ku nema a cikin sabon Allah. Wallahi arzikin ka zai zo ma, ba sai ka kashe wani ka ci mutuncin wani ba. Da haka muna nasiha mu ji tsoron Allah. Duk sanda zuciyarka take riya maka cuci wani ma ka bar gurin, ka kai ita istighfari, ka dinga tuna da wutar jahannama. Balle kuma zuciyarka ta riya ba bar ka kashe wani, ko da wani abu ya kiza na zamba cikin aminci, kana jin tsoron dauri kada a gano, gwanda ka nemi sulhu da shi, gwanda ka nemi sulhu ya fi maka alkhairi, ka nemi alfarmasa ya fi maka. In hukuma ce amma hukunci mai sauƙi, daurin duniya fi na kiyama. Amma kashe mutum saboda abin duniya ko saboda kunyar duniya, Allah kuma ya haɗa ma biyu, ka kunyata a duniya irin wannan wulakancin, kuma ƙarshe jefa ka a wutar jahannama. Allah Ubangiji ya kiyashe mu taɓewa a duniya da lahira. Allah kare mu daga sharrin masharanta. Allah ka tsare mu daga mugun makwabci, mugun aboki, muguwar mata da dukkan wani masharranci wanda zai rabe mu na kusa da na nesa. Wa sallallahu wa baraka ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.